Garin Maraɗi babban gari ne da ke cikin Nijar, gari ne mai ɗauke da albarka da yalwatan arziki. Garin albarka, gari ne da mata da maza suke kasuwanci, gari ne mai cike da kwanciyar hankali wadda kowa harkan gabansa yake, babu ruwan wani da wani. Alhaji Abubakar da Alhaji Abdullahi wa da ƙani ne. Alhaji Abdullahi shine ƙarami, sai Alhaji Abubakar shine babba. Su biyu aka haifa, tun suna yara iyayensu suka rasu. Alhaji Abubakar shi yake buga-buga inda yake dako yake abubuwa ya samo musu abin da za su ci. A hakan ya samu wani shago ya tsare, yana tsarewa mai shagon kayan shi yana biyansa, saboda yaro ne mai gaskiya da riƙon amana. Hakan ya sa ya yi ta fafutukar sanya ƙaninsa Abdullahi a makarantar boko da na Islamiyya. A haka kaɗan kaɗan wata rana Alhaji ya zo shagonsu Abubakar ya sayi kati, ya manta da jakarsa ta kuɗi wajen kimanin naira miliyan 10. Ya tafi, ashe Abubakar ya ga jakan, ya ɗauka ya adana masa jakar wadda ko uban gidan shi bai san da zaman jakan ba. Bayan kwanaki 2 da yin hakan, Alhajin nan ya dawo wurin. Ranar ɗin ma dai Abubakar ne kaɗai a shago. Wannan alhajin yana zuwa ya ce, "Yaro, da Allah ina cigiyar wata bakar jaka ne, ranar na zo na sayi kati a wajen ku, ban san ko anan na yada jakan ba. Duk inda na je a wannan ranar sai da na koma na tambaya, amma sun ce min ba su gani ba." Murmushi Abubakar ya yi, sannan ya ce, "Tabbas Alhaji, ranar a nan ka bar jakan nan. Da na ganta kuwa ka riga ka shiga mota, na yi magana baka ji ba, hakan ya sa na dawo na ajiye jakar ɗin, na san za ka dawo." Alhaji ya murmushi ce, "Ashe yaro har yanzu akwai irin ku a duniyan nan?" Alhaji Abubakar bai ce komai ba, yayi dariya. Abubakar bai ce komai ba, yayi dariya ya ce, "Alhaji, bari na miƙe yanzu nan, bari in kulle shagon nan sai mu je na baka jakarka, domin tana gida. Yawo da kuɗi a wannan lokacin hatsari ne." Shi dai Alhaji har yanzu mamaki yake tare da murmushi. A nan ne ya ja Abubakar da hira har ya bashi tarihin rayuwarsu. Alhaji ya tausaya musu matuƙa. Suna zuwa gida, Abubakar ya ɗauko jakar nan ya ba wa Alhaji, ya duba ya ga ko taɓa kuɗin nan ba a yi ba. Ya rufe da murmushi ya miƙa wa Abubakar jakan ya ce, "Yaro, haƙiƙa ka ci babban jarabawa ba kaɗan kaɗan ba. Ka ci jarabawa, ka je wannan kuɗin duk sun zamo naka, zakka ce Allah ya baka. Ina fatan alkhairi a gare ka, kuma ka riƙe gaskiya a duk inda ka kasance, haƙiƙa za ka ci riba a rayuwarka. Tabbas duk wanda ya riƙe gaskiya ya dogara da Allah zai ci riba. Lokacin da na ga jakan nan ka riga ka shiga mota, kuma gashi an ce yanzu kuɗi sun zamo nashi, babban magana." Yana gama faɗan haka kuwa ya juya ya tafiyarsa ya bar ma Abubakar jakan nan a riƙe a hannunsa. Abubakar kasa motsi ya yi sai da ya kai tsawon lokaci guda ba tare da wani abu ba. Sai da Abubakar ya kai kwanaki 10 bai taɓa ko sisi daga kuɗin nan ba. Daga baya ne yanke shawarar ya fara kasuwanci. Shagon Baba ya ɗauki haya a kasuwa ya fara saro atamfofi da les da shaddodi da takalma da jaka na mata. Cikin ikon Allah kuwa kasuwancin shi ya albarka, dukiya ta haɓaka, ya mai da Abdullahi makarantar kuɗi, shi ma yana zuwa yaƙi da jahilci. To fa, bayan shekara 5 dukiya ta yi albarka ta haɓaka sosai domin ya zamo alhaji. Ya yi aure da wata bafulatana marainiya ana ce mata Amina. Bayan aurensu da Amina ne ta haifa masa ‘ya'ya maza guda biyu tagwaye. Ku zo ku ga murna, suna kama sosai da tagwayen nan domin ba za a ma iya bambance su ba. Ranar suna yara suka ci sunan Khalid da Khalifa. A lokacin ne kuma Abdullahi ya gama karatu ya fito a matsayin ma'aikacin banki, ya samu aiki ya fara aiki. Ya haɗu da wata yarinya Saudat, wato Saude. Soyayya suka fara suka yi aure. Alhaji Abubakar ya masa gini na gani na faɗa da shi da ƙaninsa da ya maka musu wani gini. Kowa da ɓangarensa na zamani ne, ginin ya ci kuɗi sosai. A nan Abdullahi ya tare da matarsa, ba su samu haihuwa ba sai da suka shekara 5 Allah ya ba wa Saude ciki. Ku zo ku ga murna a wannan familin. Bayan wata 9 ta haifi yarinya kyakkyawa mai matuƙar kyau. Ranar suna aka sa wa yarinya suna Yusra. Yusra tana girma, kyawunta na ƙara ƙaruwa yayin da su Khalid an tura su Faransa karatu, wato ƙasar waje. A halin yanzu Yusra tun da ta fara karatun boko take son wasan motsa jiki, domin kuwa suna sport ba kaɗan ba. Ta kasance mai son wasanni, ta ƙware sosai ba kaɗan kaɗan ba.
Suna abubuwansu inda ta ci gaba da abubuwan da take yi. Duk abin da za su yi kuwa a ɓangaren su, su suke ɗaukan abu, su suke ɗaukan na farko. Hakan abin ya ci gaba da tafiya. Tana da sura mai kyau. Shekara 17 ta gama secondary school ɗinta. Yusra kyakkyawa ce ajin farko, tana da hips, ga kuma ƙirjinta da yake ciccike, doguwa ce, cikinta a shafe. Yusra tun da ta fara tashi ta fahimci cewa ita ɗin yarinya ce mai matuƙar kyau, tana da wani irin yanayi, haka zalika kuma yarinya ce mai matuƙar sha'awa da ke damunta. Wata rana idan wani abin ya taso mata, to sai an kai ta asibiti. Abin na neman ya illata ta ne ta fara ƙoƙarin samo ma kanta mafita. Ta fara downloading na fina-finan batsa wadda na ƙasashen ƙetare, wadda sai ta kalle su take samun nutsuwa. Abin da ya fara mata kenan, sai dai mu ce ya salam. Masha Allah, su Khalid sun gama karatunsu. Khalid ya zama cikakken ɗan kasuwa, wato businessman, shi kuma Khalifa likita ya karanta. Khalifa likitan fata ne wato. Bayan ya gama karatu ne suka dawo. Tunda su Khalid suka dawo kuwa, ya ji ya kamu da mugun son yar uwarsa. A ɓangaren Yusran ma haka take, domin tana kallon shi kuwa ta ji ta fara son shi. Har yanzu ba wai ana gane su ba ne su ɗin, sai dai Khalifa yana da muguwar zuciya, yayin da shi kuma Khalid sanyi gare shi da kuma raha. Hakan yasa ake gane bambancin su, amma idan suka kame wuri guda, to ko mahaifiyarsu ba ta bambance su sai ta yi da gaske. Soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakanin Khalid da Yusra, amma sun kasa bayyana wa junansu. Ana cikin haka Khalid ya kwanta ciwo, sai da aka kai shi asibiti, da ƙyar ya iya cewa yana son Yusra. Daga wannan lokaci suka ɓarke da soyayya kamar za su cinye junansu. A ranar da hakan kuwa babu wadda bai yi murna ba, har ma suka gama jin daɗin su. Shekara 1 da fara soyayyansu, Yusra na da shekara 18 kenan. A lokacin ne aka saka lokacin bikinsu da ita da Khalid, aka tsaye da rana. Ranar wata Juma'a mai zagayowa aka ɗaura aurensu. Farin ciki a wurin waɗannan masoyan da iyayensu ba a cewa komai. Abokanan Khalid sun tsara masa fati nan, ita ma Yusra duk da bata da ƙawaye, 'yan makarantarsu ne ta gayyace su. Masha Allah, sun yi abin da ya kamata har dina. A washe gari aka kai amarya inda aka haɗa mata tamfatsetsen gidanta da yake wata unguwa ta manya masu kuɗi a garin Maraɗi. Abin da ya yi. Bayan an gama komai, haɗuwar gidan ma idan na ce zan faɗa muku, to lallai kam za mu ɓata lokaci. Ku yi imagine kawai. Gida ne babba wanda ya kasance yana da matuƙar kyau da tsari. 'Yan aikinta guda 10 ne a gidan ɗin. Komai ya ji, bare kuma falo na da ɗakin amarya. Wayyo Allah duniya, kamar ba za a mutu ba. Bayan kawo amarya kowa ya watse ne ƙawayen amarya guda biyu da abokanan ango da suka zo. An yi raha da dariya yadda aka saba, aka yi addu'a da fatan zaman lafiya. Abokanan ango suka ja ƙawayen amarya biyu suka fice. Khalid ya tashi ya je rufe ko ina, ya dawo wurin amaryar shi. Kyakkyawa ne Khalid, dogo ne, ƙaƙƙarfa fari, yana da kyau, kyau na asalin Fulani. Ya haɗu ta ko ina iya haɗuwa, dan kuwa har ma da wata wushirya da yake da shi. In yi murmushi kumatan sannan suka lotsa kuwa. Khalid ya haɗu ta ko'ina. Amarya babu laifi, kyakkyawa ce. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, cewar Khalid. Murmushi Yusra ta yi, gabanta sai faɗuwa yake. Nan ya umarce ta da ta je ta yi alwala ta zo su yi sallah. Hakan kuwa aka yi, ta je ta dawo. Bayan sun yi sallah ne ya buɗe musu kaza suka fara ci. Sai da suka ci suka yi ƙar suka sha madara, ya tattara kayan ya kai kicin ya yi wanka ya fito. Daga shi sai tawul a ƙugu. Ya ce, "Ki je ki wanka mana." Cikin ɗare ɗare ta je ta yi wanka, domin tun da take bata taɓa ganin namiji a haka ba ƙiri-ƙiri a gabanta, sai dai a fina-finan batsan da take gani. Tana fitowa daga wanka, dama ta sa kayan bacci daga ban ɗaki, ta zo ta shafa mai da turare. Ɗare ɗare take da shi, yayin da Khalid gabaki ɗaya yana nan ya yi ɗaiɗai a kan gado. Haka da zo ta raɓa ta kwanta gefensa. Murmushi kawai ya yi mata, ya matso kusa da ita ya rungume ta, ya fara shinshinar wuyanta. Wuyanta ya fara kai wa kiss, yana shafa ta ta ko'ina. Tuni ya fara tayar mata da tsuminta. Nan kuwa ta rikice, ya haɗa bakin suri guda ya fara tsotsa, fiddo da bakin kawai da ya ta bashi dama. Nan kuwa ya buɗo rigarta, manya-manyan ƙirjinta suka bayyana, wadda ya arba da su ya kai musu tafka yana tsotsa, yayin da Yusra ta fara ƙara, sai ƙara banƙaro masa ƙirjin take tsotsa yake, sai da Yusra ta fara jin zafi tukunna sannan ya fito da kansa. Buɗe ƙafafuwan da ya nan kuwa Ya ci gaba da wasanni da ita. Kanta ankara ta ji ya fara addu'ar saduwa da iyali. Ai kuwa nan yana gamawa ya zo shige ta. Da farko abin dai ya so ya bada gardama, domin kuwa shigan da ya so ya yi ɗin ne. Sai da ta yi wani ihu, ta ji wani irin zumud a ran kuwa. Nan kuwa ran Khalid ya ji wani irin yanayi. Dama Yusra tana bin wasu maza ne bai sani ba kenan. Ita ko Yusra tunani take ashe abin da ya babu zafi. Yan class ɗinsu ne suka yi ta tsorata ta da cewar da zafi da zafi, yayin da shi kuwa yana zuwa kawai ya ji ya wuce su but babu wani abu. Yanzu gashi ita bata ji zafi yadda suke faɗa ba, sai dai ɗan kaɗan kam, sai kuma cinyoyinta da suka fara mata ciwo. Bayan komai ya lafa ne Khalid ya sauko daga kanta yana mai da numfashi, zuciyarsa cike da sake-sake. Nan ya je toilet ya yi wanka, ya tsarkake jikinsa, ya dawo bisa gadon ya ce, "Ya aka yi hakan kuma? Dama kin saba bin maza ne?" Ransa ya matuƙar ɓaci yake tambayar ta, domin shi ba haka abokanansa suka ce masa abin yake ba, domin shi cewa suka yi idan yarinya virgin ce da ƙyar zai shige ta, yayin da kuma za ta ji mugun zafi ta yi ta masa kuka ba kaɗan ba. Kuka Yusra ta fara, domin kuwa ta fahimci inda zancen sai nufa. Ta ce, "Wallahi, wallahi, wallahi zan iya rantse maka da Ƙur'ani ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba." Cewar Yusra kenan da take magana tana kuka. Farko kenan daga cikin littafin Mazan ko Matan, wanda ya samu rubutowa daga Maimuna matar Abdullahi. Za mu tsunduma cikin labarin kai tsaye, masu sauraro. Ina matsalar take, Mazan ko Matan, littafi na ɗaya, rubutawa Maimuna matar Abdullahi. A ci gaba da sauraro lafiya cikin littafin namu Mazan ko Matan. Kuka Yusra take kamar ranta zai fita, shi kuwa Khalid ko a kansa bai ma tausaya mata ba, bare kuma ya ji wani damuwa, sai dai baƙin ciki da ɓacin rai. Tsawon da ya daka mata ne sa ta wani firgicewa. "Kar ki kamin shashancin banza mana, kin san girman Alƙur'ani ne da har zaki zo kina magana? Ko da gaskiyanka ka rantse da shi sai ya taɓa ka, bare kuma baka da gaskiya." Dogon tsaki ya ja. "Gwara ma ki faɗa mini wanda kika ba wa budurcin ki tun wuri, 2 feet kawai. Ga kinan dai a haka kamar Kamila, amma ashe ba haka bane." Tashi yayi cikin ƙunar rai ya bata wuri, ransa na kuna. Idan ransa ya yi dubu ya ɓaci. Shaƙe shaƙe ta ya haɗa ta da bango, idanunta sun yi ja, tsananin wahala ne. Ce, "Dan ubanki zaki faɗa min wanda kika ba wa budurcin ki ko sai na kashe ki?" Cikin tsananin wahala magananta ya fara fita, wadda ba ta fitowa sosai, ta ce, "Wallahi, wallahi yaya, ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba bayan kai, ka yarda da ni." Ya sake ta, ta faɗo ƙasa, ƙara kawai ta yi saboda hannunta da ya bugu. Allah sarki. Yusra, me yasa, me yasa, me yasa? Kina tunani ko kin yi rantsuwa zan yarda da ke ne? Yusra, na tsane ki, na tsane ki. Yana gama faɗan haka ya bar ɗakin. Durƙusawa ta yi tana kuka kamar ranta zai fita. Wayyo Allah ne Yusra, na shiga uku. To ina matsalar take? Yusra ta ci gaba da kukanta. Daga ƙarshe baccin wahala ya ɗauke ta. Washe gari tun da asuba ya tashi, ta tashi ta yi wanka, ta gasa jikinta, inda ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah, ta ci gaba da roƙon Allah akan yaye mata wannan matsalar da take fuskanta, matsalar da ta shiga. Bayan ta gama ne ta je ta gyara ko ina, ta takure a ɗakin ɗin inda ta yi sa turare ko ina ya ɗauki ƙamshi, ta yi kwalliyanta da atamfa mai ja mai ratsin ja. Doguwar riga ne ya matse ta, hips ɗinta da ƙirjinta duk sun bayyana. Gabaki ɗaya sun fito ras, ta yi kyau abinta. Tana fitowa ko ta je ta gaida Khalid, tana mugun tsoronsa. Kwanciyanta kawai ta bata je ba. Shi kuwa Khalid tun da ya sallan asuba bai dawo gidan ba sai da gari ya waye, inda ya dawo ya yi wanka, shirya a ƙananan kaya, riga da wandon da suka matuƙar yi masa kyau, ya feshe jikinsa da turare mai ƙamshi, ya dawo falo ya zauna, ya kunna TV, ya fara kallon wani American film. Yana nan a zaune direba ya kawo musu abinci daga gidan amminsu. Nan ya zauna a bisa dina, ya zauna ya zuba abinci ya koshi, ya koma ya zauna ya ci gaba da kallonsa har ƙarfe 10, yana jiran ya ga fitowar Yusra, amma shiru. Hakan yasa har 11 bata fito ba. Nan sai ya ji ta bashi tausayi, ya tashi ya shiga ɗaki, ya same ta ta yi bacci a kwance. A hakan ya juya ya fita. Inda ya ganta nan ne kawai ya ji wani irin yanayi haɗi da lashe leɓɓansa. Sha'awarta ne ya ƙara taso masa, ganin kuma manyan mazaunantan nan da suka fito. Maitarsa ya ƙara fitowa a fili. Ya manta da abin da ya haɗa su, ya zo ya kwanta a samanta, yana ya mata rumfa, ya fara matse mata mazaunanta. Jin nauyi a kanta ne sa ta motsa, ta fara buɗe idonta.
Nan kuwa ya haɗa bakin su wuri guda ya fara tsotsa. Yusra cike da tsoro take, amma kuma jin wannan abin ne ya sa sha'awar ta ya motsa mata, ita ma ta biye masa ita ɗin ma. Hakan kuwa ya ƙara rikitar da Khalid. Nan kuwa ya ci gaba da abin da suke so, ya fara aika mata da kiss. Hakan suka ci gaba da wasanninsu. Kiss yake aika mata ta ko'ina, tun daga wuyanta har ya gangaro kan ƙirjinta, ya zoge zai ɗaya riganta ya kai har ƙasa. Dama bata sa brazier ba. Ya zare rigar tata duka ya ciro da shi, ya barta daga ita sai pant. Irin Yusra ya ƙara bayyana kamar ta wancan mawaƙiya ta wai Nicki Minaj. Duk yau ɗin nan sai ya ƙare mata kallo da kyau. Nan kuwa fa hajiyan girman nashi ta tashi. Nan kuwa ya zoge fan ɗin nan shi ma ya tumbur, ya fara kai mata kiss tun daga wuyarta har zuwa ta kowane ɓangare na jikinta, inda ya gangaro ƙirjinta. Harshe ya sa ya fara wani irin yanayi yayin da yake wasa da kan nasu. Nan kuwa inda suka yi jawur suka ture wuri guda, hannu ya sa ya ƙara tafko ɗayan yana matsewa. Wani irin taushi da daɗi da ya ji ne ya fara juyawa da su. Yusra ta fice daga hayyacinta, sai nishi suke dukansu baki ɗaya, inda ya haɗa bakinsu guda kuwa yana jin wani irin yanayi. Ya kai ɗayan hannunsu can kuwa ya ci gaba da murza ƙirjinta. Harshe ita kuma Yusra ta sa masa a kunnensa tana wasa da shi haɗi da hura masa iska. Sun kai minti 15 suna wasanni da junansu, ya manta ma da abin da take ciki, inda ya riko ta da kyau ya shige ta ya fara aiki. Shi kanshi ya san matar nan tasa tana da daɗi ba kaɗan ba da ruwan ni'ima. Hakan ya sa ma daɗin da ya ji ne ya rufe masa idanu don daɗi. Daga kuwa ya ɗaga kai sama. Khalid miskili ne a wurin sex, komai daɗin da yake ji baya nunawa yana ji ko kuma ihun daɗi, sai dai kawai murmushi. Daga haka babu ƙari. Yusra kam ta shiga duniyar daɗi, ita kaɗai take ta sambatunta. Duka duka ba a wuce minti 5 ba ya kawo. Bai wani tsayawa ganin ita ɗin ta samu gamsuwa ko kuma ta samu nutsuwa ko a wani yanayi take ba, inda kawai ya tashi ya sauka daga kanta ya koma kan gado yana sauke numfashi. Yusra kallonsa ta yi da idanunta da suka kaɗa suka yi jawur, domin har ga Allah ba ta kai ga matakin wani abu ba bare gamsuwa. Jarabarta ya gama motsawa. Bayan ya huta ne je ban ɗaki ya wanka ya dawo ya sa kayan ya dube ta kamar za ta yi kuka. Ya kau da kansa ya ce, "Ki tashi ki je ki wanka ki zo ki breakfast." Daga haka ya fice daga ɗakin ya barta. Wayanta ta jawo ta kunna bidiyon batsan da take da su ta fara kallo. A hakan ta ci gaba da wasa da kanta har ta samu nutsuwa, ta je ta yi wanka, ta yi tsarki, ta sa kaya ta fito. Sati ɗaya da aure, Ammi ce, wato ammin Khalifa ko Ammi abin Khalifa ya ishe ta, tace, "Khalifa, ka zo nan, ina da magana da kai." Cewar Ammi da take wa Khalifa magana, wato tagwayen Khalid kenan. Zuwa yayi zauna a inda ta nuna masa ba tare da ya ce in ba bare in. Ammi ta ce, "Khalifa, na lura da kai tunda ɗan uwanka ya aure ka rage walwala, ko me dalili? Kai ma auren kake so ne?" Shi dai Khalifa bai ce mata komai ba, domin ta ciki na ciki, mutum ne mai zurfin ciki. Murmushi kawai ya mata. Dama Ammi ta san halinsa, ta ce, "In baka da wadda kake so in samo maka mana, ka je gidan diyar ƙawata Hajiya Sa'adatu, akwai yarinyarta mai suna Kairat, yar kirki ce, ka je ku daidaita, idan ta maka sirri shikenan mu sha biki." Sun ya kai ya sam ba dan ransa ya so ba, ya ce, "To zan je Ammi." Yana faɗar haka ya tashi ya wuce ya yi ɗakinsa, wai kulle kawai ya haura kan gadonsa. Ji yake yi wani irin yanayi, bai san lokacin da ya fashe da kuka ba tare da cewar, "Me yasa kika min haka? Kin san san da nake miki kuwa, me yasa baki gane ba? Ba sai na furta zaki san ina son ki ba, yanzu gashi kin tafi kin bar ni." Nan yayi ta kukansa, duk taurin rai irin na Khalifa sai da ya kuka akan wannan abun wanda bai san da hakan din ba. To fa wai me yasa jarumin maza yake kuka ne? Lallai kam, lallai kam, lallai kam. Bayan wata guda, lokacin kuwa ango Khalid ya manta da matsalar da yake ciki, wai dan ma kawai wani irin yanayi, wai dan ya yarda da batun Yusra kawai ba haka bane. Har yanzu yana nan yana bincike, zama dai da ita da shi ne gashi nan dai a yadda yake. Zuwa yanzu Yusra ta gama fahimtar matsalar mijin nata. Mijinta dai a taƙaice za mu iya cewa rago ne a wurin harkan sex. Da zaran an fara minti 2, 3 zuwa 5 shikenan ya riga ya kawo, kuma san baya ƙara wani tsayuwa ya ga ita ɗin ta samu gamsuwa. Daga ya kawo shi kenan zai zare a barsa ya tashi daga kanta. Gashi kuwa Daɗin da yake ji a jikinta baya sambatu ko kuma ya nuna wani abin da zai nuna mata cewar eh, ta san ya ji daɗi. Wannan kaɗai ma da ya ishe ta, kuma ba don baya jin daɗin ba ne, a'a, ina ina ina. Suna nan a zaune zai ɗauko wayarsa ya fara chatting. Duk maganan da za ta masa ba zai ce mata wani abu ba, duk muhimmancin zancen. Hankalinsa na ga wayansa. Wannan abun ba ƙaramin haushi yake bata ba. Duk soyayyar da yake nuna mata a gida kamar zai cinye ta, yanzu babu wannan soyayya bare tarairayan ɗin. Khalid dai yana wurin abokinsa Nura ne da sauran abokanansu ana majalisa. Wani ne ya faɗa cewa daga cikinsu, "Kai gaye, aure fa akwai daɗi, ba kamar ma ranar da aka kawo maka amaryanka ka ɓare ta a cikin leda. Aboki, za ka sha daɗi, amma fa za ka ci ubanka da cizo da ya gushe. Idan baka yi wasa ba ma har da filo sai kaga an yi har da filo sai an yi maka kan gado. Dan kuwa ka gannin nan sai da na sumar da bebi na dan daɗi, sai da aka kai ta asibiti aka mata ɗinki." Nan fa kowa ya fara faɗan albarkacin bakinsa, yayin da Khalid sai dai kawai ya yi dariyan yaƙi ya ce haka ne. Khalid ya ce, "Amma dai ka san abokina, akwai wani abokin aikina da yake ce mini ranar farko ko kaɗan matarsa bai ji wani abin budurci a tattare da ita ba. Ce a lokacin da ya sa bananar tasa da farko ma ta ƙi shiga, amma daga baya kuma kawai sai ta shige ciki. Da ya tambayi matar ina ta kai budurcinta, sai kawai ta kama masa rantsuwa wai bata san kowane namiji ba sai shi." Bushewa abokan suka yi da dariya suka ce wallahi ta ɗauke shi gara ne kawai, domin kuwa wani ya riga ya shige ta a waje. Ɗayan ya ce, "Kai, ni fa wallahi ba zan taɓa yarda da rantsuwan mace ba, babu ma kamar wannan da za a yi a irin wannan lokacin. Kawai dai zai binciki matarsa." Jin hakan ne ran Khalid ya mugun ɓaci, wato Yusra ta raina masa hankali ne kenan. Cikin ɓacin rai ya yi musu sallama ya nufi gidansa cike da ƙunar zuciya da ɓacin rai da yake ji. To fa Yusra fa, sai dai ni kan ce taki ta same ki. To mu dai zuwa a ci gaba daga shi dai kawai. To wannan kenan. A can gida kuwa Yusra ne na hango ta a zaune. Rayuwa dai a yanzu da take yi kuwa ga baki ɗaya rayuwar da take ciki ya ishe ta. Ita ba ta ƙi Khalid ya sake ta ba, ga sha'awar da yake nema ya halaka ta. Sai Luba ta ce ma Khalid gobe za ta kawo masa ziyara. Hakan ya sa Khalid ya ji daɗi, inda ya je gyaran fuska, ya je asibiti wajen wani doctor da nan yake faɗa masa matsalar, yake faɗa masa matsalarsa ta kawowa da wuri. Doctor ya ce to akwai hanyoyi da yawa ta magance wannan matsalar, amma na wasu mazan halittan su ce a haka. Idan kana daga cikin waɗannan mazan to sai dai ka yi haƙuri. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke kashe gaban mazaje a yanzu. Na farko, yawan cin magi. Abu na gaba kuma yawan shan yaji, basir, ciwon sanyi. Waɗannan suna nan daga cikin manyan abubuwan da suke kashe gaban namiji da kuma kashe gaban mace. Yanzu zan fara baka shawarwarin yadda zaka kula da yadda zaka yi aiki da su. Lokacin da zaka fara sex, kafin ku kai ga farawa sai ku sha ruwan sanyi, ƙoƙarin ruwa mai sanyi ƙwarai, sannan ku fara sex. Idan hakan bai yi ba to sai a canza salo. Lokacin da za a fara sex, ka dinga sake sai ta dinga sake maka, ta dinga sake salon kwanciya kala-kala, ko kuma idan kana sex da matar taka, da zaran ka ji zaka kawo sai ka fito da zakarinka daga cikin farjinta, ka ɗauke numfashinka na wani lokaci kaɗan, sannan ka sake maidawa. Da wannan zaka fara. Idan har ka ga wannan ma bai yi ba to sai mu aza ka akan magani. Idan har muka kai ga hakan, akwai yadda za a yi na maganin hakan ɗin kaga. Don haka sai ka fara aiki da abin da na ce maka na farko tukunna. Godiya Khalid ya fice daga asibitin yana murmushin jin daɗi, ya san Sailuba za ta ji daɗinsa, wa iyazu billah. Kai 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 jama'a, ba za ma ka gyara wa matarka ba sai dai ka gyara ma wata karuwarka ta banza a waje. Ku duba fa jama'a, Khalid bai je neman maganin matsalarsa don matarsa ba, sai don wata karuwa wadda za ta kawo masa ziyara don ya burge ta. Har da gyara ya je kamar wani ango. A cikin mota Khalid yana tuƙi yana murmushi, gobe zai sha zuma domin ya san a yadda ya ganta nan za ta fi matarsa iya kwanciya da salo-salo da kuma komai da komai. Ayyo Allah, ku zo ku ga Sailuba. Gidansu ya wuce, yana shiga ya faki ne ya ajiye motarsa inda ya shige falon nan nasu da sallama. Aka amsa masa, daɗin su ne kawai sai amminsu suka tarbe shi.
Khalifa sai tambayoyi suke masa akan ya faɗa musu matsalarsa, amma ina, ya kafe ya ce musu ba abin da ke damunsa. Ammi ce da ranta ya ɓaci ta ce, "Kar ka rena mana hankali mana, duba yadda ka bi ka bi ka lalace ka rame, kullum cikin damuwa kake, ranar har kuka na ji kana yi, mun tambaye ka me damun ka, me ke damun ka, ka ƙi ka faɗa mana. Kai kuma ka je ka sani da matsalarka, amma dai ka sani jibi za a kai kuɗin aurenka idan Allah ya kai mu, ka tashi ka ba mu waje." Ran Ammi da Daɗi ya yi matuƙar ɓaci. Khalid da ya shigo shi kanshi ya tausaya wa ɗan uwansa ganin raman da ya yi. Bayan ya gaishe su ne ya ja ɗan uwansa suka yi ɗaki, a nan ya zaunar da shi yake tambayarsa abin da ke faruwa. Shi da kansa sai da ya da gaske tukun kafin Khalifa ya aza kansa kan kafaɗun Khalid ya fashe da kuka, inda ya ce, "Brother, an raba ni da ita. Tun tana ƙarama nake son ta, amma yanzu an raba ni da ita." "Wace ce aka raba ka da ita?" cewar Khalid. "Wadda nake so, sun mata aure." "To amma ita ta san kana son ta ne ta yi auren?" cewar Khalid da ya tambaye shi. Girgiza kai kawai ya masa, bai ƙara cewa komai ba, domin shi kaɗai ya san zafin da zuciyarsa take masa. Tabbas ya san lokacinsa ya zo. Da Khalid ya ga ba shi da niyyar magana ne kawai ya lallaɓa sa da kalamai masu daɗi ya samu ya bacci, sannan ya dawo falo suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar. Ammi ta ce, "Ya faɗa maka abin da ke damunsa ne?" Ammi, "Wai wadda yake so ne aka mata aure shine fa." "Zancen banza kenan," cewar Daɗi, "dole ne ma mu masa auren nan ko zai manta da ita." Lokacin da ya bada goyon bayan hakan kuwa suka gama kowa ya amince. Ammi ne ta tambayi lafiya Yusra, lafiyan Yusra, ya ce tana nan ƙalau. Bayan wani lokaci Khalid ya musu sallama ya je ɓangaren daɗin Yusra, nan ma sun yi hira kafin ya musu sallama ya tafi gida. Lokacin da ya shiga falon kuka ya je Yusra tana yi, ya yi tsaki ya ce mata kullum cikin kuka, ɗakin ya wuce bai ma bi ta kanta ba. Yusra ta ji shigowarsa ta wanke idanunta ta je ɗakinsa, da sallama ta shiga, bai ma ko amsa mata ba bare ta sa ran zai juyo ya kalle ta. "Khalid, na gaji da abubuwan nan da kake min, don Allah idan ka gaji da ni ne ka sauwaƙe mini. Na gaji da baƙar ukuban da kake gana min a gidanka, yau fa duka duka watan mu 3 da aure." Ko kallonta bai bai ban ɗaki, hawaye Yusra ta share ta bar masa ɗakinsa. Khalid na jin fitanta ya ce, "Jarababbiyan banza kawai." Wayarsa ta yi ƙara, da sauri ya fito ɗauka. "Hello tauraruwa, ya kike? Lafiya lau, ka manta da ni ko?" cewar Sailuba da take sauraron sa ta ce, "Ni ban yarda, ban yarda ba," cikin shagwaɓa. Hakan ya sa hakan ya ƙara narkar da zuciyar Khalid, domin kuwa shi yana son maganar Sailuba domin ta iya yadda za ta iya maƙalewa da komai ko wajen magana. Ni kuwa na ce lallai kam ai baka ba wa Yusra dama ba ne. Hira suka yi inda har suka kasance akan haɗuwarsu na gobe, wadda kaf Yusra da tana laɓe tana ji. Daga ƙarshe suka yi sallama akan sai ta zo. Hakan kuwa ya kwana suna ta hiran batsansu. Washe gari ne ya shirya tsab ya haɗa kayansa a cikin akwati ya fitar da su masu kyau. Ya shige ɗakin Yusra ya ganta a zaune ta yi tagumi, ya taɓe baki ya ce, "Ni zan yi tafiya, zan iya kai sati 2, don haka ga kuɗi nan ki yi amfani da su." Ya ajiye mata ₦100,000 ya tafi. Kallon sa Yusra ta yi da idanunta da suka yi ja, ta ce, "Khalid, ka ji tsoron Allah, ni matarka ce ta sunna, ka sani sarai cewa ina da buƙatar ka, amma wai za ka yi mini ƙarya, za ka yi balaguro, alhali za ka je wurin karuwa ne. Jiya ina jin duk maganar da kuka yi da kai da ita, har hotel ɗin da za ku je na tsawon sati 2. Ka je kai da Allah, idan dai ina da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi na, to babu laifi idan kai zina ban yafe ba, tunda har ni ka kasa sauke min nauyina, za ka je ga wata wadda ba muharramar ka ba." Tana faɗan haka ta fashe da kuka, jikinsa ya yi mugun sanyi sosai inda ya buge da borin kunya. "Ni za ki yi wa sharri? Daga magana ina magana da abokiyar aikina za ki kama min wani maganar banza? Ni fa Yusra." Yana gama faɗan haka ya ja jakarsa ya bar gidan ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Yusra, mijina ne ni yau zai tafi ya yi zina. Khalid ko tun da ya shiga motarsa ya fada duniyar tunani, wai to ya za ta kasance ne ma? Masu sauraro, kar fa ku manta, wannan labari da nake faɗa muku labari ne da ya faru da gaske gaske da gaske a rayuwarmu na yau da kullum wadda muke ciki a yanzu. Mu je zuwa dai kawai. Allah kaɗai ne ya kai Khalid gida. Rai a ɓace inda ya buɗe mota ya fito cikin sauri tamkar zai tashi sama. Idan fa ba ku manta ba, daga wajen hiransu dama ban faɗa muku abin da ya faru a gidan ba, to yanzu dai ga muna. Cikin wani irin yanayi ya iso gidan inda ya iske Yusra na kallon TV sai dariya take. Abin da ya ƙara ɓata masa rai kenan ya zo ya da wayan TV ya zo Ya tsaya a kanta sai huci yake. A'a honi, yaushe ka dawo? Ban ma ji shigowarka ba, lafiya dai ko? Na ga ka canza, kai wani irin yanayi, wa ya ɓata maka rai? Wani uban tsawon da ya daka mata ne, idanunsu sun kaɗa sun yi ja. Wai tukunna ba za ki faɗa min uban da kika ba wa budurcinki ba? Nan ƙirjin Yusra ya buga, cikin ranta ta ce, oh ne Yusra, na ga ta kaina, ni na bano na tsara wa kaina, ni na tsara wa kaina haka ne. Allah kai ne masanin komai, ka san cewa ban taɓa kusantar wani ɗa namiji ba bayan mijina. Allah ka fidda ni, Allah ka fidda ni, ka fi ni sanin gaskiya, ka sanar da shi gaskiya. Ƙarya kike. Yayi magana cikin hargagi, ita har ga Allah bata san cewa maganar ta fito fili ba, a tunaninta a zuciyarta take magana. Ba magana nake miki ba ne, kar ki ɗauke ni gara mana, ki je ki ba da budurcin ki ga wani, amma ki zo kina rena min hankali. Za ki faɗa min ko sai na ɗanɗana miki duka tukunna? Duka duka a nan zan huta a cikin littafin Mazan ko Matan kashi na ɗaya. Mu je izuwa na biyu, tare suke.